بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ina taya mu godiyar Allah da murna da farin ciki na kasancewar mu a wannan wata mai alfarma, a daidai wannan lokaci da kwana biyu rak ya raba tsakaninmu da babbar munasaba wacce Allah ya gwada wa Sayyidina Rasulullahi ƙauna wacce bai taɓa gwada wani bawa ba irinta. Munasaba wacce Allah ya bayyana da girman Sayyidina Rasulullahi, wanda makwarar girmamawa kenan da Allah zai yi ga wani makhluki. Munasabar Isra'i da Miraji na Sayyidina Rasulullahi wanda aka yi a wata irin wannan mai albarka a ranar 27 a shekara ta 12 da aiko Sayyidina Rasulullahi. A wannan lokaci Sayyidina Rasulullahi yana ɗan shekara 52, wanda wannan munasaba ta Isra'i da Miraji ka iya cewa wato ita ce somin taɓi ko fihirisa ga malamai da suke karanta littafai, ita ce fihirisar abin da za a yi a ranar gobe in Allah ya tashi alƙiyama. Irin abin da Allah ya bayyanar a daren Isra'i da Mi'raji, wanda Allah tabaraka ta'ala da kansa yake faɗa: subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wannan karama ta Isra'i da Miraji wanda aka yi da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka yi shi a mataki biyu ko hawa biyu. Matakin farko wanda shine Isra'i, wanda wannan aya ko ayoyi maɗaukaka waɗanda su Allah ya buɗe suratul Isra'i, wanda surar ma baki ɗaya Allah kira ta da suratul Isra'i. Da wannan babban labari, wannan babban ban girma wanda Allah ya ga sayyidina Rasulullahi da shi Allah ya buɗe surar. Subhanalladhi asra bi abdihi, tsarki ya tabbatarwa sarkin da ya tafiya dare da babban bawansa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, lailan a cikin wani yanki na dare, min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Aka yi wannan tafiya ta dare da sayyidina Rasulullahi daga masallaci mai alfarma na Ka'aba zuwa masallaci mai alfarma mai nisa na Baitul Maqdisi. Wannan shine matakin farko ko kashin farko na irin ban girman da Allah ya ga sayyidina Rasulullahi a wannan dare. Mataki na biyu kuma shi ake kira mi'raji, Wanda surar da muƙaddam ko Mahir ya buɗe mana wannan majalisi mai albarka da ita, ita ce take mana bayanin wato muhimmin al'amarin da ya faru a wannan dare a mataki na biyu na wannan tafiya da aka yi da Sayyidina Rasulullahi, wanda yake farawa daga ɗaukaka Sayyidina Rasulullahi daga nan doron ƙasa a birnin Ƙudus, aka luluƙa da shi, aka haye da shi sammai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har aka kai shi ga magariyar tiƙewa. Shi ne Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa: wan najmi idha hawi, ma dalla sahibukum wa ma gawi, wa ma yantiqu anil hawi, in huwa illa wahyun yuhi, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawi, wa huwa bil ufuqil ali, thumma dana fatadalli, fa kana qaba qausaini aw adna, fa awhi ila abdihi ma awhi, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'awi. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagha al-basaru wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ayoyi 10. Wannan ayoyi ba wani abu suke magana akai ba, mi'iraji, hawa sama da aka yi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda a wannan dare da aka turo mala'ika Jibrilu ya zo ya raka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama zuwa babbar fada wacce take a nan doron ƙasa a Baitul Maqdisi. Daga nan kuma a ciru da shi, a ɗaukake shi zuwa fada mafi ɗaukaka wacce take a saman sammai, fadar Sidratul Muntaha, wanda kafin a fara wannan tafiya mai girma sai da Ubangiji ya fara kimtsa shi kansa Sayyidina Rasulullahi. Aka fara masa wani tanadi na musamman, saboda za a kutsa da shi, za a shiga da shi masarautu na Allah tabaraka ta'ala, wanda wani bawa daga nan doron ƙasa Allah bai taɓa luluƙa da shi ya kai shi inda aka yi Sayyidina Rasulullahi a wannan dare ba. Haka aka fara turo Jibrilu da rakiyar mala'iku guda biyu, aka fara tsaga ƙirjin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Aka tsaga zuciyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, aka cika ta da haske da hikima. Bayan nan kuma aka turo da gayya ana kiransa zuwa fadar Baitul Maqdisi, daga nan kuma ana kiransa zuwa ga babbar fada wacce take a masarautar sama, fadar Sidratul Muntaha. Aka luluka da Sayyidina Rasulullahi akan wata dabba wacce ake kira Buraka daga ɗakin Ka'aba zuwa Baitul Maqdisi, wanda yake a Falasɗin, wanda a yau Yahudawa sun mamaye tare da dafawa da goyon bayan Kiristoci da sauran kafirai na duniya baki ɗaya, inda suka je suka yi dandazon tarkacen waɗannan tsinannun bayi Yahudawa, suka je suka juye su a wannan ƙasa mai albarka ta Falasɗinu. Yau shekara 70 ake magana da ta wuce, suka karkashe Falasɗinawa tsantsar musulmi masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, Suka babbake na babbakewa, suka yayyanka na yayyankawa, suka harbe na harbewa, suka kori na kora, suka mamaye wannan ƙasa mai albarka, wanda tun daga wannan lokaci yau shekara 70 da ta gabata Falasɗina ba sake samun kwanciyar hankali ba, har aka zo yau bayan shekara 70 suke sake tishi na irin kisan kiyashin da suka yi shekaru 70 da suka gabata. A yau gashi duniya gaba ɗaya tana ji tana gani, suke babbake waɗannan bayan Allah, suke dandake su, suke mutsitsike su. Wanda cikin wata 4 sun kashe bayan Allah miskinai, mustad'afai, zallar muminai, sun kai ran mutum sama da 30,000 lahira. Wanda in za a ba ƙwalƙwale, ni ina gudun waɗanda suka kashe Yahudawan nan da musulmin da suka kashe mana a cikin wata hudun nan ba za su gaza alaƙalla mutum 50,000 ba. Ana bayanin mutum 30,000 zallar waɗanda ga su ga gawawwakinsu, an shaida, an sallace su, an binne su. Kar kai mamaki in an samu mutum 10,000 zuwa 20,000 waɗanda zuwa yanzu suna binne. Gini mai hawa 10 an saka masa bam, ya zama kamar toka, ya rufe wanda suke ciki. Gini mai hawa 20, mai hawa 30, kuma babu wata ala da za su ture wannan rubuɗin waɗannan dandakakkun gidaje wanda unguwa guda gaba ɗaya an dandake ta, area guda gaba ɗaya an matsitsike ta, waɗanda aka iya samun aka tono da fa hannu da hannu suke iya tattauna a cikin ɓaraguzai. Ka ƙaddara min gida mai hawa 20 da aka dandake shi da mutane a cikinsa, a ce da hannu za a tone, ai kaga sai dai abin da ya sawwaka. Shi yasa nake ce muku ni ina fargabar musulmin da Yahudawa suka kashe a cikin wata hudun nan, in ba a yi wasa ba za su gaza musulmi 50,000 ba sun kai su lahira. A wannan 30,000 da ake magana, aƙalla 10,000 yara ne, tun daga jarirai zuwa yara 'yan shekara 1, 'yan shekara 2. A cikin wannan adadi sun kai yara lahira ba san hawa ba san sauka ba, ba su gaza 10,000 ba. Wajen 15,000 a cikin wannan adadi da ake magana zallar mata ne. To wannan ƙasa da a yau ake wannan balahira tsakanin musulmi da Yahudawa, wanda kullum ina gaya muku, ko ku yadda da ni ko kar ku yadda da ni, ko ku gaskata ni ko kar ku gaskata ni, wannan abin da yake faruwa a wannan zamanin namu shine labarin gaibu wanda Sayyidina Rasulullahi ya babbayar hadisai masu tarin yawa, labarin irin yaƙe-yaƙe da za a yi tsakanin rundunar Dujal da rundunar Mahadi. Ni ba na raba ɗaya biyu abin nan da yake faruwa a Palestine, yake faruwa a Suriya, yake faruwa a Lebanon, yake faruwa a Iraq, yake faruwa a Yaman. Ba na raba ɗaya biyu, su ne labaran da Sayyidina Rasulullah ya babbayar na irin fafata da za a yi tsakanin rundunar Mahadi da rundunar Dujal. Waɗannan rundunonin musuluncin na Falastinu da Lebanon da Iraq da Suriya da Yaman A abin da Allah ya fahimtar da ni, waɗannan rundunoni ne waɗanda aka kira su a hadisai na ma'aikin Allah rundunar Mahadi. Wannan runduna kuma ta kafirai, kafircin duniya gaba ɗaya ya haɗa ƙarfinsa waje guda: Amerika, Ingila, Germany, Faransa, Italy, illa man rahima rabbuka, da kafiran duniya gaba ɗaya sun haɗu suna ƙarƙashin Yahudawa, suna dafa Yahudawa, ana wannan kisan kiyashin ga al'ummar musulmi a waɗannan ƙasashe. Waɗannan su ne rundunar Dujal. To wannan gurin da ake wannan balahira, Falasɗinu, shi ne ita ce ƙasar da aka yi wannan babban takarimi ga Sayyidina Rasulullahi. Allah yake cewa: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Daka wannan ƙasa baki ɗayan ta Falasɗinu ƙasa ce da nassar Alƙur'ani mai alfarma, ƙasa ce mai albarka. Barakana haulahu, ƙasar Falasɗinu Allah yake nufi. Almasjid al-Aqsa yana tsakiyar birnin Ƙudus. Birnin Ƙudus kuma shine babban birnin ƙasar Falasɗinu. Allah ‘yanto mana shi, Allah ‘yanto mana Falasɗinu baki ɗayanta. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A wannan birni na Ƙudus, Ubangiji yau Sayyidina Rasulullahi faretin mala'iku, aka halartar da mala'iku, rundunoni na mala'iku da faretin annabawa, annabawan Allah da manzanni, wanda wani hadisi yake cewa ɗaiɗaiɗaiɗai annabawa Allah yana da annabi 124,000. Aka yi faretinsu a wannan dare a birnin Ƙudus, suka tari Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Akwai wani hadisin ma ta riwayar tana cewa annabawa da Allah yake da su a bayan ƙasa annabi miliyan 1 ne. Da haka kowane adadi ka ɗauka cikin adadan nan, in 100,000 da 20,000 da 4,000 ne, in miliyan 1 ɗin ne, to gaba ɗaya haka Allah halartar da su a wannan dare na Isra'i. Aka ƙaddamar da Sayyidina Rasulullahi a kansu, aka sa suka fece sahu. Sayyidina Rasulullahi da umarnin Ubangiji tabaraka ta'ala ya wuce gaba ya musulmanci, suka bi suna mamumai, shi kuma yana limaminsu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Bayan an gama wannan, aka kawo Sayyidina Rasulullahi garar baƙi, nono lafiyayye kindurmo, aka yi Sayyidina Rasulullahi garar baƙi da shi. Sannan kuma aka sake kuma cin ɗamara, aka luluƙa da shi, ba a zame ko ina ba daga Baitul Maqdisi sai da aka je bangon sama ta ɗaya. Jibrilu ya ƙwanƙwasa, ya nemi mai tsaron sama ta ɗaya buɗe. Ya ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Kana tare da wani ne? Ya ce eh. Wane ne shi? Ya ce Annabi Muhammadu. Kiransa aka yi? Ya ce eh, kiransa aka yi. Sannan aka buɗe. Sai na Rasulullah ya ce muna shiga sai na ga Annabi Adam. Annabi Adam ya tarbi Sayyidina Rasulullahi a sama ta ɗaya, ya maraba da shi, ya yi kirari ga Sayyidina Rasulullahi. Daga nan aka sake lulukawa da Sayyidina Rasulullahi sai sama ta biyu. Nan ma aka sake maimaita wannan protocol, aka tsaurara matakin tsaro a wannan dare. Jibrilu hawa yake yana sauka, babu mai tare shi, babu mai tsare shi. Amma a ran nan, saboda akwai babban bako da zai shiga samman, aka bayar da doka tsatsaura ta protocol wanda ba taɓa bayar da irinsa ba a sammai.
Ba shiga ba fita. Akwai babban bako. Ya nemi abu da aka ce akwai wani ne ta da ya ce akwai waye, ya ce shugaban halitta. Kiransa aka ya ce kiransa aka yi. Aka buɗe. Sai na Rasulullah ya ce muna shiga nan kuma sai ga Sayyidina Isa da Sayyidina Yahaya su ne suka tarbi Sayyidina Rasulullah. Suka yi maraba da Sayyidina Rasulullah, suka yi kirari gare shi. Aka sake lulukawa sama ta uku. A nan kuma Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bayan duk wancan protocol suna shiga sama ta uku sai ga Sayyidina Idrisu, shi ne babban mai tarba mai maraba da Sayyidina Rasulullah. Amin. Aka sake lulukawa sai sama ta huɗu. Bayan protocol da duk kowace sama in an je sai an yi shi, ana buɗewa Sayyidina Rasulullah ya ce sai ga Sayyidina Yusuf kuma, Annabi Yusuf shine yake tarbi, shine yake maraba da Sayyidina Rasulullah, ya kirari ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya maraba gare shi. Daga nan aka sake luluka sai sama ta biyar. Bayan protocol ya ce muna shiga sai ga Annabi Yusuf ya maraba ya kirari. Aka luluka sai sama ta shida. Ana buɗewa nan ma, nan kuma sai ga Sayyidina Harunu ɗan uwan Sayyidina Musa alaihimus salatu wassalamu. Bayan kirari da maraba aka luluka sama ta bakwai, sama ta shida, nan ko bayan an buɗe sai ga Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam. Aka sake lulukawa bayan yayi kirari yayi maraba da shugaban halitta sai sama ta bakwai. A nan kuma sai ga uban annabawan Sayyidina Ibrahim, shi ne ya maraba ya yi kirari don nan babban ɗanasa Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Daga nan kuma aka sake lulukawa da Sayyidina Rasulullahi sai Magaryar Tikewa, wanda a nan ne Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa fa'auhe ila abdihi ma auhe ma kadabal fu'adu mari'i abatumarunahu ala ma yare wala qadri ehu nazlata nukhri inda jannatil ma'awi inda sidratil muntahi indaha jannatul ma'awi idh yaghsha sidrata ma yaghshi ma zagha al-basaru wa ma taghi laqad ra'a min ayati rabbihil kubri. Babu lokaci, jumlar abin da waɗannan ayoyi maɗaukaka suke labarta mana ƙololuwar abin da takarimin da Allah ya wa Sayyidina Rasulullahi bayan an ɗaga Sayyidina Rasulullahi barbishin sammai, an kai Sayyidina Rasulullahi zuwa ga magariyar tiƙewa mai yawa kana, shine ayoyin farkon suratu wan najmi suke ba mu labari. Ubangiji ya kusanta wannan babban bawa nasa, thumma dana fatadalle fa kana qaba qausaini a wadne, sannan fa auhe ila abdihi ma auhe. Allah ya kusanta shi zuwa ga matsayi wanda bai taba kusanta wani makhluki zuwa gare shi ba. A nan Ubangiji yawa sai na Rasulullahi takrimin da bai taɓa yi ba tun da Allah yake Allah, abin da Allah ya manzan Allah a wannan dare Allah bai taɓa yin irinsa ba. Shine ya yi shamaki wani bawa ya gan shi. Tun da Allah yake Allah ba wanda ya taɓa ganinsa sai a daren da aka hau da Sayyidina Rasulullahi zuwa ga sammai. A wannan rana Ubangiji abin da bai taɓa yinsa ba, ya yayi hijabi, Sayyidina Rasulullahi ya ga Allah tabaraka ta'ala. Shi ne ke cewa ma kadabal fu'adu mari'i, zuciya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama bata masa abin da idanun nasa ya gani ba.
Abinda idan ya gani shi zuciyar ta gani. Me ya gani? Zatin Allah. Amin. Shine a cikin ɗa khairul wara Amirul Jeshi yake ishara zuwa ga wannan. Ye asiri da kai, kai kaɗai, fai da fai, gaba ƙausai ne ce faduwar shugaba. Ya mazaunin Hira wanda ranar sura ka yi kallon ƙuda kai gaba da gaba. Ya asiri da kai, kai kaɗai, fai da fai, gaba ƙausai ne ce faduwar shugaba, ba faɗuwa ba, faduwar shugaba. Wato ita ce fadar da aka gana da shugaba a cikinta, kaba ƙausai ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A ƙarshe dai, a taƙaicen taƙaicewa, bayan irin abin da ya wakana tsakanin Allah tabaraka ta'ala da wannan babban bawa nasa, wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi irin abin da ake cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, Ubangiji ya yi nuni kurin ya wuce, ya ce fa'auhe ila abdihi ma auhe. Ya fi gaban a faɗa. Ya yi wahayin abin da ya yi wahayinsa zuwa ga wannan babban bawa nasa, sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A ƙarshe aka yi wa sayyidina Rasulullahi babban tukwici, ba tukwici ba, aka yi masa babban tsaraba. In mutum ya tafi a yi tsaraba ake masa. To aka yi wa sayyidina Rasulullahi babban tsaraba. Wace tsaraba ce? Aka ba shi sallah. Inda aka ba shi a matakin farko, aka ba shi sallah 50, wato sallah sau 50, ba raka'a 50 ba, sallah sau 50 a cikin awa 24. Su ne asalin wannan sallah biyar da muke a cikin awa 24. To asalinsu ba sallah biyar ba ce, sallah 50 ce. Shine Shehu Mu'azu ɗan Galadima, bambaɗan Sayyidina Rasulullahi na unguwar Kabara, yake cewa 50 ka baka, ka rarrage suka zan biyar, ka taho kana murna, ka kwana a Makka. Da farko an baka sallah guda 50, amma aka dinga ragewa, ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa, sai da suka komo daga 50 suka komo biyar, wato an zabge 45 kenan. To wannan a taƙaicen taƙaicewar abin da ya wakana kenan a cikin wannan gagarumin al'amari wanda Allah ya aukar a wannan dare na ranar 27 ga watan Rajab, shekara ta 12 da aiko Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, tun daga masallacin Ka'aba har zuwa Magaryar Tikewa. Wannan a taƙaicen taƙaicewa kanin labarai kenan. Akwai muhimman darussa wanda za mu fahimta daga wannan babbar karama da Allah ya ga Sayyidina Rasulullahi, wace ita ce karamar Isra'i da Mi'raji. Daga irin muhimman darussan da suke ciki, wannan abu da Allah ya aukar na limancin Sayyidina Rasulullahi ga annabawa a birnin Qudus, a masallacin Al-Aqsa, wato ala haƙiƙa abu ne da za mu iya kiransa irin yarenku na yau abin da ake kira coronation, naɗin sarauta. Naɗin sarauta ce Allah ya yi a daren na shugaban annabawa da manzannin Allah. In ka ga dama ka ce sarkin annabawa da manzannin Allah. To a wannan dare Allah ya naɗa shi, inda aka halatta da su baki ɗaya annabawan da manzannin 124,000 ko kuma miliyan guda.
Aka ƙaddamar musu da Sayyidina Rasulullahi a matsayin jagora, a matsayin shugaba, wanda wannan yana nufin shine shugaban dukkan wata halitta da take al'alamus sufuli, tun daga nan doron ƙasa har izuwa a danna a tafi izuwa ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Kamar da Allah yake faɗa, yadda Allah ya halicci sammai bakwai, kuma haka Allah ya halicci ƙasai bakwai. To an fara yin naɗi na wato shugaban al'alamus sufuli, Sayyidina Rasulullahi. A birnin Ƙudus aka yi wannan naɗi na Sayyidina Rasulullahi. Sannan kuma a cikin sammai Ubangiji ya zazzaɓi mafiya girma daga annabawan nasa da manzannin nasa, ya rarraba su tsakanin sammai tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Aka sanya a kowace sama aka zaɓi wani annabi, Allah ya girmama shi, ya karrama shi, ya ɗaukaka shi da ya zama shi ne babban mai tarbe ga Sayyidina Rasulullahi, babban mai maraba ga Sayyidina Rasulullahi. Shi ma wannan naɗi ne aka sake yi a mataki na biyu. An yi naɗin Sayyidina Rasulullahi a matsayin shugaban al'alamin sufuli a birnin Ƙudus, to kuma aka hau da shi sammai, aka sake masa wani sabon naɗin a nan kuma Allah na shi a matsayin shi ne shugaban dukkanin bayan Allah da suke al'alamul ulwi. Duk bayi da suke a sammai a wannan dare Allah ya nuna waye shugabansu. Duk bayan da suke a nan ƙasai a wannan dare Allah ya nuna waye shugabansu, wanda shine shugaba ɗaya mai cikakken shugabanci, Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan darasin farko kenan da za mu fahimta daga wannan babbar karama ta Isra'i da Miraji wanda aka yi da Sayyidina Rasulullahi. Abu na gaba da za mu fahimta a wannan dare, Allah ya fito da darajar Sayyidina Rasulullahi. A wannan dare Allah ya fito da girman Sayyidina Rasulullahi. A wannan dare Allah ya nuna matsayin Sayyidina Rasulullahi. A nan Allah ya nuna babu wani bawa tun daga farkon halitta har ta ba shi da wani bawa makusanci kamar Sayyidina Rasulullahi. A wannan dare Allah ya nuna ba shi da wani bawa tun daga farkon halitta har zuwa ta wanda yake ƙauna kamar Sayyidina Rasulullahi. A wannan dare Allah ya nuna ba shi da wani bawa da yake girmamawa ya ɗaukaka shi tun daga farkon halitta har zuwa ta kamar Sayyidina Rasulullahi. Saboda shi ne Allah ya yi masa a wannan dare abin da Allah bai taɓa yi wani makhluki ba na girmamawa da ɗaukakawa da kusantawa, wanda shi ne kai shi inda Allah bai taɓa kai wani makhluki ba, da yi masa abin da Allah bai taɓa yi wani makhluki ba, wanda shi ne ya yi shamaki ya nuna masa zatinsa ƙarara. Wanda kamar da nassin Alƙur'ani ya faɗa, wannan babban ban girma an yi wa Sayyidina Rasulullahi shi a Sidratul Muntaha a cikin Jannatul Ma'awa. Wannan suna daga muhimman darussa waɗanda karamar Isra'i da Miraji suke nuna wa halitta. Yana da suke irin salon da Allah ya fara buɗe labarin Isra'i, ƙissar Isra'i a farkon suratul Isra'i. In mun lura za mu ga kafin Allah ya shiga bayar da labarin ya sa wani mabuɗi wanda da shi ya buɗe surar, wanda shi ne subhana. Ba wata sura da Allah ya buɗe ta da wannan kalma ta subhana sai suratul Isra'i. Subhanalladhi asra bi abdihi.
Me hikima, wani saƙo Allah ya ƙunshe a cikin sanya mabuɗin labarin Isra'i a farkon surar Isra'in, ya zama wannan kalma ta subhana ita ce mabuɗin wannan sura? Wannan kalma ita ce maƙurar kalma da za a yi amfani da ita wajen tanzihi ga Allah, wajen taƙdisi ga Allah tabaraka ta'ala, tabbatar da buwayar Allah da girman Allah da ɗaukakar Allah da tsarkakarsa gabaran dukkan abin da bai kamace shi ba. Da kafin ya fara cewa komai na wannan al'amari.